Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Kwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
A'a, ba na zargin kowa.
Malam Ahmad, wannan yarinyar Maryam za ta ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar mu zuwa wani ɗan lokaci, saboda haka muna buƙatar ku ba mu haɗin kai 100%.
Ba damuwa yallaɓai, mun bayas. Allah ya saka da alheri.
Yanzu dai tunda ba mu samu hair treatment ɗin nan a nan kasuwan ba, zan tafi kasuwan Tarauni, so zan je nema mana a wurin kawai ko?
Daga nan To shikenan, ni kuma zan wuce gidan su Zainab saboda na gaji sosai.
Ko?
Eh, zan je.
Hankali ai yawon kasuwan nan.
Wallahi na gaji gaba ɗaya, I'm very weak.
Allah sarki.
In yi so.
What you are going to do shine idan kika isa sai ki shirya. Kin san muna da kamu da yamman nan.
A muna da
Gidan bikin nan mu muke 100% muna wurin.
Haka ne, to shikenan.
Yawwa, so in kika je kika shirya, ni kuma idan na fito kasuwa dai za mu yi waya dai kawai ba.
To shikenan, ba komai, ni kuma zan sauka in yi so a hanya sai ke ki karasa kasuwa.
Sai in ƙarasa.
To shikenan.
An ba ka ba, ina za ka tafi ba wani dan kwalliya, ina za a yi?
A ba zai ba, a'a.
A'a,
Ai za mu shirya sosai, kin sani.
Ai shine.
Yasa nake son jin karɓo kayana a wajen ɗinki.
Ah, To.
Kin ga na kai ko kin ga mu ne manyan ƙawayen amarya, ya kamata a ce mu fito, ko ba haka ba?
na gaya Yawwa.
To kin gani.
Ai shine.
Saboda na ga alamun bikin nan na ƙarya ne sosai. Za mu fito.
Na ƙarya, eh, ke baki ga Ke baki ga wani wata wai ai wani ɗinkin 5,000 na kawai dai tana ta dubi da take ta wani fafar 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 ɗinta ba ta ba Ai za ta gani, ai bari in gaya miki ɗan kunnen da zan sa na gaya Na ga To.
Za mu fito ƙawata. Ki bari dai sai mun fito dai tukuna, za ta raina kanta. Sai mun fito tukuna. Komai sababbi ne na siyo saboda wannan bikin. Saboda mu fito da kaina. Saboda yan wanda ba su kai ka ba su za su zo su raina ka akan abubuwan da
Kyale su mana wani ɗinta na ce he lallai ka na gaya mata ai za su ga show.
Bari kawai. Za mu san A za su gani kan.
Wallahi za su ga show.
Sai ma an zo gurin rawa.
Ai na gaya miki za ka ci.
To Allah dai rufa asiri to. Ni zan wuce yanzu.
Amin amin. To ƙawata.
Kin samu mana kawai ko ki same ni a gidan su Zainab ko kuma ki mun waya kawai.
Alright, eh, waya je zai.
Ina za ka je ne? Na ce wannan kwanan za ka shiga. Ha'a, malam, ina za ka kai ni ne? Na ce wannan kwanan za ka shiga, ina kake tafiya ne? Ka sauke ni. Malam, na ce ka sauke ni mana, me haka? Ka sauke ni na ce malam, ina za ka kai ni ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, wai me yarinyar nan taimaka ki ta bibiyar rayuwarta? Me taimaka? Ka ce me? Ni abin da na tambaye ka ba shi kake bani ansa ba, ka ban amsa kawai abin da na tambaye ka.
Ya, hotuna sun miki?
Sun yi kyau sosai mana.
Kin tabbatar?
Mhm.
Good. Akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ina jin ka masoyina.
Ina son ki sosai. Kuma tsakani da Allah. Har cikin raina kuma so nake mai aure. Don haka nake so ki riƙe ni amana tsakani da Allah. Duk rantsi duk wuya muna tare.
Ba komai. Insha Allahu zan kasance tare da kai komin rintsi, komin wahala.
Kin tabbatar?
Mhm.
Na gode. Allah ya bar mu tare.
Amin.
Yanzu sai mu je mu karɓi hotonmu daga nan gida.
Alright.
Kinga, ni zan gudu gida don ciki na kusa ya fara ciwo.
Allah.
Yanzu sai gobe ko kuma sai mun yi ba?
A'a, sai mun haɗu a waya dai.
Ah, ba za ki bari sai gobe ba?
A'a, ba zan bari ba.
To shikenan. Yawwa, da Allah a yi min afuwa.
Okay.
Saboda ban kawo ƙaramin ango ba har yanzu. Wallahi ya je makaranta.
A ba matsala wallahi, ba komai, no problem.
Kin yafe min?
A na yafe ma.
Kinga. Ina son ki.
Na gode.
Ai yanzu alhamdulillah dai in Allah ya taimake mu sai kaga wannan kuɗi da aka fiya in aka samu aka yi aikin nan muka dace, to in Allah da ya kaga ta samu lafiya kenan har abada.
To Ubangiji Allah ya sa.
Sai a dage ta gaba da addu'a.
Amin ya Allah, Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
To amma fa ni ka san sha'anin aiki nan ne yana da wahala, wahalhalinsa sun yi yawa. Sai ga da wannan kashe kuɗin tsugul tsugul ɗin kuɗaɗen, me zai hana mu fita da ita waje?
Gaskiya ne, kai ma ka kawo Ka kawo naka shawara.
Abin da ya kamata a yi kenan wallahi. To wannan ba abin damuwa ba ne, Allah zai ba da da za a yi.
Kawai kuɗi ne babu, amma nan ɗin ma ai aikinsa yana da kyau. Tunda yanzu abubuwan ƙasar ta gyaru.
Haka ne.
Ta gyaru. Dan yanzu ma kamata ya ma mu je ka ajiye ni gurin mutum ya.
A haba dai.
Ha ƙwarai ko, to tunda yanzu lafiya ta samu.
Abin ai sai ya yawa ai.
Kaman ya yawa?
Ba wannan magana.
Ban gane ba wannan magana ba.
Amma bar wannan magana.
To me yanzu ya saura tunda lafiya ta samu ai sai mu wuce.
Mu je mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza. Mun za a ce kaza. Ya kamata ya mu je gida mu fita.
Ko kana hasada ne to?
Ai ba wannan magana ai.
To kai ni in je in samu ganta yanzu tunda mama ta samu lafiya ai babu wani abun da kuma ya saura ko? In kai ba za ka tsaya ba ni kai ni ka wuce kai wucewar ka duk da ka shirya ka zo ganta kasu.
Shikenan.
Yawwa.
Kana magana ne?
Yawwa, na ce ni maganar nan da muka yi da maganar Amira da wancan yarinyar.
Ai, tun farko dama na son faɗa. Gaskiya ka riƙe Amira ka hannu. Amira nan ita ce kuka daɗe tare. Tana son ka, tana son ka, kuma ka san halayyar ta na kirki. Wannan sabuwar yarinyar da kake magana fa an ce mai yar kuɗi ce. To ranar da baka ɗauka ka bata ba ina kake so ka je ta nema ko ka je ta kama sa. A gani na ji shawarar shi ne ka riƙe Amiran ka a yi a wuce wajen kawai a zauna lafiya.
Ni ba dai abin da na gani tun farko ka san an ce shi so ana da wani laifi. Kawai dai na fi karkata gaskiya ta ita ne wallahi.
Ai malam ka ajiye magana su. Kawai aure ana yin shi ne don kwanciyar hankali. Ita ma ai Amiran tana son ka, ko ba zan Ke so ta ka aure ta ka haɗa da addu'a sai kaga Allah ya shiga lamarin ta.
A ina son ta gaskiya. Allah ya
Assalamu alaikum.
Ya, an samu?
Wallahi maganin nan fa nan din ma ba samu ba.
Ya Rasulullahi.
Kai, wallahi abin da ya sai a hankali wallahi.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko?
To, abin da ya sai a hankali.
Ya wai wancan magunan ta shanye ko kuma?
Gaskiya shan maganin nan sai a hankali wallahi, saboda in jikin nata ya tsanani sosai ba ta cika shan maganin ba.
Sanda na gaya maka fa, in har bata sha ba ka kira ni ka gaya min.
To, ka san in dai mutum ya fara girma ba sai a hankali.
Ba haka bane, kawai in dai har bata sha ba ka kira ni ka gaya min, ni na sanya zan yi.
Shikenan.
Abin da nake gaya maka kullum, duk abin da ka san matan nan zamu mata ranta yi fari, shi zamu dage mu yi. Saboda ita kaɗai muka ta rage mana yanzu, in muka yi wasa da wannan damar ta zo muka rasa ta, shikenan fa.
Gaskiya.
Dan Allah ka kiyaye.
Ba wani abu, insha Allah zan yi.
Yanzu ina kake ga zamu je mu samu?
To sai dai mu bi ta nan ko Lamgo, sai mu duba mu gani. Amma ya maganar wacce maganar da muka yi, na ce za ka ce za ka ni gidan su Maryam.
Kai kai, ana maganar mahaifiya kana maganar su Maryam da Allah.
To, kaga bai zo ba kuma.
Yanzu abin da zamu mu fara zuwa asibiti tukunna, in muka gama ma daga nan sai mu wuce gidan shi.
Okay, kana gama fara zuwa asibiti mu duba mama.
Mu duba ta, mu ba su a wannan abu za mu ba su.
To ba matsala, mu je mana ko?
Amma ya ka gani?
Eh, mu je asibiti. Eh.
Man zai kai mu?
Zai kai.
To mu dai ga mu nan muna nan muna ta jiran ki tun ɗazu. Okay, to shikenan. Tana zuwa.
Wala to shikenan.
Ana nan ana kwalliyar nan da aka saba.
Yan mata kenan.
Salamu alaikum. Umma. Eh, muna tare da shi. Gashi ne yana zuwa. Okay, to yana zuwa yanzu. Yana zuwa. Umma ce take kiranka.
Ni kuma?
Ta kira wayarka a kashe.
To wallahi ban san lokacin da wayan ya mutu ba.
Sai kai sauri ka je ka. Ina ga aikanka za ta yi.
To ba ta jira mu zo mu gaisa ba shi?
A'a, kaga Umma ce fa take kira.
Shikenan.
Ka je ka, in ya so next time.
To kai shi za ka
Kwa gaisa. To dai yanzu ba kai Umma take kira ba, ni ka tambaye shi zan zo. Kai ni ma san da aka kira ni.
Shikenan, to sai ka tafi.
Sanda zuwa.
Sannan ki.
Maryam, kika ce kuma baki san shi ba, gashi labarinsa kuma ya nuna mana cewar shi kanin saurayinki ne.
Ku haƙuri, ku yafe masa.
Ba komai. Kai za mu nemi roƙa akan ka yafe mana abubuwan da ya zama kai maka. Shi ma yarinta ce ta sa yi haka, inda ya mallaki hankalinsa da bai haka ba. To Allah muna masu baka haƙuri, ka yi haƙuri don girman Allah don
Ya haƙuri. Ki haƙuri. Ya kamanninsa yake?
Ina kwanci sanda ya shigo. Yana da ɗan saje haka.
Fari ne?
Fari ne.
Ki yi haƙuri, don Allah ki daina kukan nan.
Ofisa.
Yes, sir.
Mu je.
Okay, sir.
Bashir, wato wannan al'amarin fyaɗen nan na yarinyar nan da ake zuwa ake yi wa 'yan mata fyaɗe a asibitocin nan ya ɗaure min kai.
Kai, ba fa kai kaɗai ba fa. Wai yanzu dan adam in banda dan adam yanzu rashin imaninsa ma ya wuce yadda ake tunani. Wai iskancin ka rasa inda zaka iskanci sai a gwajin da inda ake kwantar da marasa lafiya.
Kuma ma su mutu bayan an yi musu. To amma ina ganin fa kamata yi fa mu tsaya mu tsayi tsayi mu duba al'amuran nan da idon basira.
Kai, daga da abin tsoro ne.
Ina ganin fa kamata yi ko mu je mu samu 'yan asibitin nan gaskiya, nurse nurse ɗin nan, mu yi arresting ɗinsu.
A'a, ai ba za mu je kai tsaye mu je mu yi arresting ɗinsu ba, sai mun samu evidence to approve. Me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi, mu je mu yi targeting ɗinsu, mu sa musu ido, mu yi sai mu saje a cikin su. Ka gane ko? Sai mu yi ba saje a cikin su, mu saje a cikin su yadda ka san tamkar kamar mu ma muna da patient ko mu ma mun kawo patient ne a asibitin mu. Ka gane ko? A bisa yanayin aikin mu.
Haka ne.
Ka gane ko?
Gaskiya.
Kaga sai mu yi rikimo mu fake a wani gurin daban. In Allah ya ba mu nasara kan aikin mu, sai ya ga mun yi tracing waɗanda suke aikata waɗannan munanan halayen.
Gaskiya ne.
Ka gane? To kaga muna da evidence to approve.
Sosai ma.
Sai mu kama su.
Haka yake.
Ka gane abin da